والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 98 a jerin karatun littafin Aljami'u Sahih, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi. Muna cikin Kitabul Jumu'a, za mu tashi babi na 11, babul jumu'ati fil qura wal muduni. Yau muna daren 22 ga watan 6, hijira na da shekara 1447, daidai da 12 ga watan 12 a lissahi marar inganci na miladiya suka ce 2025. قال رحمه الله: باب الجمعة في القرى والمدن. Babin da ke bayani game da hukuncin yin juma'a fil qura, a cikin alƙaryoyi, garuruwan da ba manyan garuruwa ba kenan, wal mudun, da kuma manya-manyan garuruwa. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن أبي جمرة الضبعي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال. Daga Abu Jamra الضبعي نصر بن عمران، daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa inna awwala jumu'atin jumi'at, ya ce lalle juma'a ta farko wadda aka yi ba'da jumu'atin fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan juma'ar da aka yi a cikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, an yi ta ne fi masjid Abdul Qaisi, a cikin masallacin kabilar Abdul Qais, bi Juwasa, a gurin da ake kira Juwasa, min al-Bahrain, wadda wani ɗan gari ne da ke a yankin Bahrain. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo wannan hadisi don ya nuna cewa mutanen Juwasa, wanda wani gari ne a yankin Bahrain, sun yi juma'a a cikin wani ɗan gari, a cikin wannan ɗan garin nasu, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, bayan juma'ar da aka yi wato a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan yakan zama hujja ta hanya guda biyu: ko dai ya zamanto waɗannan sahabban da suka yi wannan juma'a sun yi ne da izinin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna cewa ko da alƙarya, ko da ƙaramin gari, ana iya yin juma'a ciki. Ko ya zamanto ba da izinin Annabi suka yi ba alaihi salatu wassalam, sun yi ne gini kan fahimtarsu, to kuma da abin da suka yi ba daidai ba ne, tunda wahayi na sauka a lokacin da Alƙur'ani zai sauko ko wahayi ya zo ma Annabi alaihi salatu wassalam na nuna cewa abin da suka yi din ba daidai ba ne. Shi yasa sahabbai irin su Jabir ibn Abdullah al-Ansari suna kan hujja da abin da aka kasance ana yi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, da hujjar cewa inda ba daidai ba ne to da wahayi zai sauko ya yi hani, kamar matsalar azalu da abin da ya kama da wannan. Idan wannan sun nuna cewa alƙarya, ƙananan garuruwa, ana iya sallar juma'a a cikinsu, saboda haƙiƙanin al'amari ita juma'a ba wani nassi yankakke da ya zo wanda ya nuna ga adadin mutanen da sai sun kai ake juma'a. Wannan yasa malamai suka yi ta ijtihadi, waɗansu ce idan an samu mutum 12, waɗansu ce idan an samu mutum 40 za a yi juma'a, waɗansu ce ko da mutum uku ne ma, a mazhabar waɗansu daga cikin malamai cewa ko mutum uku na iya yin juma'a. Al-Imam Malik rahimahullah shi abin da ya kalla shi ne a samu gari, gari wanda yake zaunanne, wanda yake da mutanen da ke rayuwa a ciki, ba mamaki da kasuwa da sauransu. Yace saboda in ka kalli siyakin ayoyin juma'a za su nuna maka cewa ana magana ne kan gari wanda yana da kasuwa da al'umma mai rayuwa a ciki. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bai'a. Kaga jama'a ce wadda akwai kasuwa ma, shi yasa aka ce a bar saye da sayarwa. A kuma aka ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi Wabtaghu min fadlillah. Da haka shi al-Imam Malik wanda ita ce fahimtar shi. Waɗansu malamai suka ce a zahirin wannan ayoyin ma yana nuna ko mutum uku ne ana yin juma'a. Ya ayyuhal ladzina amanu, alal aqalla za ku samu mutum guda. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, an samu ladan mai kiran sallah. Fas'au ila zikrillahi, alal aqalla samu mamu. Akwai mai zikrullahi din kuma, wanda shine liman. Idza nudiya, mai kira ladan, fas'au ila zikrillah, mamu an yi mai umarni ya tafi wurin me zai je? Ila zikrillah, ambaton Allah, wanda shine khutba da sallah din wanda liman zai yi. Suka ce akalla mutum ku sun isa. Kenan dai abin da wannan yake nunawa, musulmai da kun ga kun kai a matsayin mutanen da ba a kiran ku masu balaguro, kun zauna a gurin da ana kiran shi gari, to kawai ku yi ƙoƙari ku yi sallar juma'a. قال حدثنا محمد بن المثنى، ya ce Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi ya ba su labari, al-Basri, ɗaya daga cikin malaman as-sitta. Idan ka ce as-sitta, su ne waɗannan malamai guda shida: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, wanda ana mishi laƙabi da az-Zamin. Ana mishi laƙabi da az-Zamin. Abin da yasa ake ce mai az-Zamin, asali az-Zamin shine wanda yake da rashin lahiyar da ke hana shi tahiya, kamar irin wanda kafafun shi ba su yi. To shi ne ɗaya daga cikin ɗaliban shi ake cewa, kai me yasa in ka kira malamin ka baka ce mai azzamin? Yace saboda wannan cutar shi bai isko shi da ita ba, ya isko shi yana tahiya kan kafafun shi. Yace ya tambayi malamin, yace ana ce maka azzamin, amma kuma na ganka kana tahiya lahiya kalau. Yace eh, da yana da matsala, amma wata rana yayi arwalla a cikin sanyi, ya kalli kanshi cikin irin yanayin da yake, ya yi sallah, ya roƙi Allah, ya ce ya Allah ya ɗauke mai wannan larura ɗin da yake ciki. Sai Allah ya karɓi addu'ar shi ya ɗauke mai. Ya ce shi yasa ba ya kiran shi da wannan laƙabi. قال حدثنا أبو عامر العقدي، ya ce Abu Amir al-Aqadi ya ba su labari, wanda shi ne Nasru ibn Imran ad-Dubai. Ana al-Qastallani ya ce Nasru ibn Abdurrahman ibn Asim, abin da daidai shi ne Nasru ibn Imran ad-Dubai Abu Jamra. Abu Jamra wanda la kan Abu Jamra nake ko kan Abu Amir? Afwan, Abu Amir al-Aqadi shine Abdul Malik ibn Amr al-Aqadi, muhaddith al-Basra kenan, malamin mutanen Basra, wato a ilimin hadisi. Abu Amir al-Aqadi kenan. قال حدثنا إبراهيم بن طهمان، يتي أبو سعيد إبراهيم بن طهمان الخراساني يا باسو لاباري، wannan thiqa ne, sai dai a babin aqida yana da aqidar irja, yana da aqidar murji'a, musamman a babin imani. Shi da Abu Dawud yake cewa as-Sijistani ya ce asali mutumin Sarakhs ne, ya yi zai na aikin hajji, ya zo garin Naisabur, ya isko su kan aqidar Jahmiyya, sai ya ce zaunawa a karantar da waɗannan ya yi alkhairi saboda zuwa aikin hajji. Sai ya fasa zuwa aikin hajjin ya karantar da su, ya cire su daga aqidar Jahmiyya, ya maida su kan aqidar irja'i. Allahu musta'an. Amma dai irja'in ya yi dama dama sama da, ko ya yi dama ma za a ce sama da Jahmiyya, saboda su al-Jahmiyya malamai kafirtar da su ma suke. قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن أبي جمرة الضبعي، دقى أبو جمرة الضبعي ولا شيء نصر ابن عمران، نصر ابن عمران الضبعي، عن ابن عباس، دقى عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا بشر بن محمد المروزي قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري أنه قال أخبرنا سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال، عبد الله بن عمر yake cewa سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne, Allah zai muku tambaya gobe game da wannan kiwon da ya baku. Wa zada al-Laythu qala, ya ce qala Yunus kataba Zurayq ibn Hakim ila Ibn Shihab. A riwayar al-Laythu ibn Sa'ad da yake rawaitar wannan hadisi daga Yunus ibn Yazid al-Aili, yake cewa kataba Zurayq ibn Hukaym, Zurayq ɗan Hukaym shi ya rubuta takarda ta neman fatawa da tambaya ila Ibn Shihab, a gurin Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri. Sai Yunus ya ce wa ana ma'ahu yawma idhin biwadil qura, a lokacin ni ina tare da shi wato a Wadil Qura. Wato lokacin da tambayar ta zo, wato lokacin da aka aika ta zuwa ga wato yake cewa Ibn Shihab az-Zuhri ya ce wa ana ma'ahu yawma idhin biwadil qura, yana tare da shi a Wadil Qura. Tambayar ita ce, hal tara an ujammi'a? Wato Zuraiq ibn Hakim tambayar da ya rubuto shi ne ce har kana ganin ya halatta in rinka yin juma'a? Wa Zuraiqun, shi Zuraiqu a wannan lokacin, amilun ala ardin ya'maluha, ma'aikaci ne wanda yake noman wata gona wadda yake da wa fiha, a cikin ta akwai jama'atun min Sudan, waɗansu mutane daga cikin babbaƙun mutane, wa ghairihim, da waɗanda ba su ba. Wa Zuraiqun yawma idhin ala Ailata, amma a wannan lokacin Zuraiq shugaba ne na garin Aila. Fakataba Ibnu Shihab, Ibnu Shihab sai ya maido mai saƙo, ya rubuto mai cewa Yunus ya ce wa ana asma'u, a lokacin ina ji, lokacin da yake bada umarni yana faɗar abin da ake rubuta ɗin, ina jin shi. Ya amuruhu an yujammi'a, yana mai umarnin yayi sallar juma'a. Yukhbiruhu, yana ma bashi labari, anna Saliman haddathahu, cewa Salim ibn Abdullahi bin Umar ya bashi labari, anna Abdullahi ibn Umar yaqulu, cewa Abdullahi Ibn Umar yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkan ku Allah zai tambaye ku game da kiyon da ya baku. Al-imamu, shugaba na gaba ɗaya, ra'in, mai kiyo ne a cikin al'ummar shi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, gobe kiyama za a yi mai tambaya game da wannan kiyon da Allah ya bashi. War rajulu ra'in fi ahli baiti, namiji ma mai gida makiyayi ne a cikin iyalin shi, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi shi ma game da kiyon da Allah ya bashi. Wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha, mace ma mai kiyo ce a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, za a tambaye ta game da wannan kiyon da aka bata. Akwai abin da ya shafi gida wanda za a tambaye ta akai, 'ya'yan gidan, yaran da sauransu, a da dukiyar mai gidan da ke cikin gidan, duk wannan bayan ya hita nauyin da ne da kula da su, duka wannan za a tambaye ta akai. Wal khadimu, mai hidima, dan aiki, ra'in fi mali sayyidihi, mai kiyo ne a cikin dukiyar mai gidan shi. Asali su da suka ce khadim, kamar misali bawanka da ke ƙarƙashin ka, ko kuma a yaran mu na zamani khadim dan aikin ka da ke cikin gidanka, ko dan aikin ka da ke aiki tare da kai a shagonka ko a kasuwarka ko a ma'aikatarka da abin da ya kama da wannan. To shi ma mai kiyo ne a cikin dukiyar mai gidan nashi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi akan wannan. Irin abin da yake laɓewa mai gida bai sani ba, sauran ciniki ai kwana da shi, duk zai bayani gobe kiyama. Yayi sadaka ba da izinin mai gidan ba, duk za ka yi bayani. Ba wanda ya saka sadaka dukiyar mutane. Ta ka ce da za ka yi sadaka ba ya saka, duk mutum zai bayani. Irin yan shafshaf ɗin nan da ake ma yan mata a lallaɓe ɗin nan, duka sai an yi bayani wallahi. Sosai kuwa wallahi, duk mutum sai ka yi bayani. Yaran da yawa sun karye masu gidajensu. Mutum ya yi wahala ya tara dukiya, ya ɗauko ka ya kaka don ka amfana, shi ma ya amfana, sai ka maida mai dukiya kamar kayan wasa. Duk za a yi bayani kowa. Liman ma sai ya yi bayanin masallaci gobe kiyama. Eh wallahi za ka yi bayani, ka karantar baka karantar ba, ka ilmantar baka, duk kowa sai ya yi bayani. Kala yace wa hasibtu an qala, yace ina sa ran cewa ya ce mini, wa hasibtu an qad qala war rajulu, shi namiji ko mutum, ra'in fi mali abihi, mai kiwo ne game da dukiyar mahaifin shi. Ma'ana ko shagon babanka kake, wallahi kiyama sai an maka tambaya. To ballantana shagon wanka ko kuma dan uwanka, duk abin da kai a ciki sai kai bayani. In ka yi zalunci akwai sakamako, eh, in ka kyautata kuma ka sani. Wato lamarin ba wasa bane fa, ba wasa bane. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, tunda kaga dukiyar babanka idan kana shagon shi, ai ba ta kai kadai bace. Sannan kuma shi a lokacin yana da dukiyar tashi ce ba taku ba.
Kenan baka da ‘yancin ka ci wani abu sai da izinin shi. Amma kai in kana da dukiya, da kai da dukiyar duk nashi ne, anta wa maluka li abika. Amma kai ba mahaifin shi ba ne. Da haka duk abin da zaka yi a dukiyar shi sai da izini ne. Ya za ka samu matasa na ɓanna da yawa, yana cikin shagon baban shi ya laɓe, ya sayi wani guri ya aje, ya gina gida ba a sani ba, ya sayi mota ba a sani ba, yana tattara kaddarori da sunan cewa ko ta kwana alhaji ya kore. To ko ya kore ka nan ba gano ba, wallahi a lahira za ka yi bayani. Kuma a lahira ko ɗa uba bai yahe mai. Baban ta ka zo kana kuka, baba ni ne, na bai san ka ba. Shi ma yana tsoron ya yahe maka ya faci. E to in ya yahe maka shi kuma ya zo gaba aka ce to tsoho baka da ciko. Sai kuma lokacin ka tsallaka ka kai aljanna, zai je ya hiddo ka ne? Yawwa, da haka a gyara ta tun nan, wanda duk ya san yayi ma wani ɓanna, ka je ka maida mai dukiyar shi. In baka da abun maidawa, ka je ka rarrashe shi ya yahe ma. In ba haka ba, wallahi lahira zaka cuya kuma zaka yi nadama. Maidawa a nan duniya, roƙon shi gawara a nan duniya, duk mai sauƙi ne. Eh, duk mai sauƙi ne. Wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne daga cikin ku mai kiwo ne, kuma za a yi mai tambaya akan kiwon shi. Na'am. Ha? Ai babban bala'in kenan. Mutum ya yi wa tsoho ɓanna kuma tsoho ya rasu. To kaga yanzu ta ina za a kamo? Ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Sai dai ka tuba, kai ta roƙon Allah. In Allah ya ga kyawun niyyarka da gaske ka tuba, in an zo lahira in ta kama sai an biya tsohon, shi zai iya biya maka, tunda ya ga ka tuba da gaske. Eh. Shi yasa babban tashin hankali, babu tashin hankali kamar ka zalunci mutum kuma ya mutu, ba inda zaka gan shi. To wa zai iya yahi maka maimakon shi? Babu. Ai shi yasa ga waɗansu daga cikin malamai suka ce in ka kashe mutum baka da tuba, saboda shi wanda ka kashe shi kai malaihi, to ina zaka gan shi? Sai kun haɗu a lahira. Allah yana da haƙƙi a kanka saboda kayi mai kisan halittar shi. Shi kana ya ɗaga hannu ka nuna mai nadama da tuba, Allah ya yahe maka. Ƴan uwan shi da kai malaihi zaka iya zuwa su yahe ma, amma shi ɗin wanda shi ne aka yi malaihin na kai tsaye, to ina zaka gan shi ka ce ya yahe maka? Sai lahira. Lahira kuma ana haɗuwa, kowa ta kan shi yake. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Mutum kowa ya gani gudun yake, ya gudun dan uwan shi, ya gudun mahaifi, ya gudun mahaifiya, wa sahibatihi wa banihi ma. Ƴaƴanka ma gudun su kake, matarka ma wadda ɗin nan kana cewa in ba ita sai rijiya ba, rannan ta kanka kake, baka santa ba. Kuma ya waddu al-mujrimu law yaftadi yawma idhin min azabi yawmi idhin bi bani. Wanda yake mai zunubi, mai ta'addanci, yana burin ma a ce ya ba da fansa a yahe mai ya huce aljanna. Wato da dukiya da 'ya'yan shi da mata, in son samu ya biya bara su je wuta, shi ya tsira. Ka kuma ai wannan ba zai yi ba. Musamman matasa, wallahi ku ji tsoron Allah. Mutane da yawa kun halaka su. Mutum ya yi wahala ya tara dukiya, ya ɗauko ka ya aza ka a shago saboda lalaci, kai ka rasa inda zaka zuba kuɗin shi sai gurin 'yan mata. Ka sai ma wannan waya, ka yi ma wannan anko, ka sai karedi dai, kaza kaza. Wani takaicin ma ba shi ya amfana ba. Da shi ya cika ciki, ya yi bulbulbul, ya kyau, a ce an ga abun a jikin shi. Amma biyar mata, ya sai ma wannan kaza, ya sai ma waccan kaza, gidansu ya koma ya zama to kamar shi ne mijinta. Duk ɗawainiyarta a kan shi ka koma, ba lada kuma sai zunubi. Kuma ƙarshenta sai kun gama soyayyar, ka gama kyaya ta, ta yi kyau, ta yi haske, wani ya ɗauke ta ya barka, ya barka da damuwar takaicin duniya kamin azabar lahira. Ga ai bala'in yayi mutum yawa. قال حدثنا بشر بن محمد. الإمام البخاري me yasa ya kawo wannan hadisi? Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin babul jumu'ati fil qura wal mudun dan ya nuna cewa in kana shugaba, idan gari ya kai juma'a, haƙƙi ne a wuyanka ka tsayar da juma'a. Shi ne sirrin da yasa ya kawo hadisi a wannan babi. Dan haka wajibi ne akan shugaba, kai ne mai gari na gari, ko kuma kai ne sarki, ko kuma kai ne gwamnan jihar yanki, ko abin da ya kama da wannan. In gari ya kai juma'a, yana daga cikin wajibanka ka sa a tsayar da juma'a. Shi yasa malamai suke cewa in ta kai ma gari ya kai juma'a, ko da shugaba bai so, to wajibi ne a tsayar da juma'a. Anan ba a yi mishi biyayya, ba a jiran umarnin shi in ya kiya, sai a tsayar da juma'a din kuma za ta inganta. Kuma wannan sai nuna cewa ashe shugaba ba aikinka kadai shi ne abin da ya shafi tsaro Da kula da lahiyar mutane da iliminsu ba, a'a, har da addini yana ci. Wanda kaga a mulkin demokaradiyya da mulkin 'yan almaniya, su sun yi ba duniya muhimmanci, su duniya ce suke sa kula da ita: lahiya, santé, sécurité da abin da ya kama da éducation, su kawai ake kula da su. Amma addini da ci gaban shi da haɓakar shi da baiwa mutane kariya daga aƙidu miyagu na kafirci da shirka ko bidi'o'i, sai a ce wannan kowa yana yancin ya je abin da yake so. To a tsarin Allah ba haka bai. Tsarin Allah wajibi ne akan shugaba, yadda za ka kula da wato tsaro, haka za ka kula da addini. Yadda za ka kula da ilimi, haka za ka kula da addini. Yadda za ka kula da tarbiyyar mutane, haka za ka kula da addini. Dan ka kula da cin mutane da shan su da haɓakar arzikinsu, tattalin arziki, tsaro, lahiya da sauransu, harkar ilimi, ka bar addini ya lalace, to a gurin Allah ba za ka tsira ba, uzuri ba ne. قال حدثنا محمد بن بشر المروزي، محمد بن بشر المروزي يا باسو لاباي. قال حدثنا عبد الله، عبد الله بن المبارك يا باسو لاباي المروزي. قال أخبرنا إيه إسناد إيه رجل نهر كي بشر بن محمد المروزي. قال أخبرنا عبد الله بن المبارك المروزي. قال أخبرنا يونس، يونس ابن يزيد الأيلي يا باسو لاباي، عن الزهري، لقى الزهري محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله ابن شهاب الزهري، wanda alkunin shi tace Abu Bakr. قال أخبرنا سالم ابن عبد الله، yace Salim ibn Abdullah المدني ya basu labari daga Abdullah ibn Umar, an ibn Umar, yana riwaya daga baban shi Abdullahi ibn Umar. Yace wa zada al-Layth, yace al-Layth ibn Sa'ad yayi ƙari a riwayar shi, yake cewa qala Yunus, Yunus yana cewa, shi kuma Yunus yana riwaya daga Az-Zuhri. Anan Al-Layth ibn Sa'ad shi ke riwaya daga Yunus ibn Yazid al-Aili daga Ibn Shihab, tare da cewa Ibn Shihab malamin shi shi Al-Layth ibn Sa'ad. Al-Layth ibn Sa'ad yana riwaya daga Ibn Shihab kai tsaye, amma wani lokaci waɗansu hadisan shi da bai shi ba daga gare su, daga gare shi, sai ya rinka riwaya daga ɗaliban shi daga gare shi. Shi ne Al-Khalili a cikin Al-Irshad yake cewa wannan yana nuna maka ƙarfin imani da addinin Al-Layth ibn Sa'ad, saboda idan kai karatu ga malami, aka zo ga wani abin da baka shi shi daga gare shi ba, sai ya zamanto ɗaliban shi mutanen kirki suka gaya maka, in ka ga dama, tun da kai ma ɗalibin shi ne, kawai zaka ce malam ya ce ka wuce gurin, ba tare da an sani ba. To amma da yake akwai amana ta addini da amana ta riwaya, sai ya ga waye gaya mishi, duk da cewa wanda ake riwaya da gare shi malamin shi. Wani lokaci ya riwaya daga Yazid, wato daga Yunus ibn Yazid al-Aili, wani lokaci daga Uqayl ibn Khalid. Bal Abu Dawuda a cikin su'alat din al-Ajurri da gare shi yace Al-Layth yana riwaya kai tsaye daga Az-Zuhri, wani lokaci ma zai iya riwaya daga Az-Zuhri ya zama to mutum biyar ke tsakanin shi, ba ruwan shi, sai ya sauka ya yi nuzuli a isnadi daga wane, daga wane, daga wane, sai an samu mutum biyar sannan ya kai ga Az-Zuhri. Wanda duk wanda yana nuna maka wato ƙarfin amanar malaman hadisi gurin riwaya. Al-Layth ibn Sa'ad shi ne malamin da wato Shafi'i yake yabon shi. Shafi'i ɗalibin al-Imam Malik ne, Al-Layth kuma abokin Imam Malik ne, wanda idan ba ku manta a baya mun sha bayanin irin taimakon da yake ma Imam Malik ta ɓangaren dukiya da arziki da Allah ya bashi. To shi a Shafi'i bai samu ya haɗu da Al-Layth ba. Shi ne yake cewa a duniya ya rasa karatu gurin malamai, amma mutum biyu ne in ya tuno da bai yi karatu gurin sai kai ya dawo yana shiga cikin baƙin ciki, da Al-Layth ibn Sa'ad, waye gudan yanzu ya wuce gare mu a karatu Abu Dawud, ha nasitu, a Ibn Abi Zi'ib, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zi'ib. Yanzu da nake gaya muku wannan a karatu Abu Dawud, tan sauna mantuwa kuke. Haka kuma yana shi ash-Shafi'i ɗin ke cewa Al-Layth afqahu min Malik, yace Layth ibn Sa'ad ya fi sanin fiqh sama da Maliku, tare da cewa Maliku malamin shi, wannan kuma bai ma haɗu da shi ba. Amma saboda babi na adalci, salaf ba su da irin wannan ɗabi'a da ake samu a yanzu a gurin waɗansu daga cikin ɗalibai cewa in wani malamin ka ne to babu kamar shi, kuma ko da yayi kuskure ba za ka yadda yayi kuskure ba, saboda hujjar ka kawai shine malamin ka ne.
Wanda wannan ya saba makarantarwa ta addini. Babu hal ala man lam yashhad al-jum'ata ghuslun min an-nisa'i was-sibyan wa ghayrihim. Imam al-Bukhari ya ce ga babin da ke tattauna shin wai wanda bai zuwa juma'a yakan yi wankan juma'a daga cikin mata, kamar mata wanda ba su zuwa juma'a da kuma yara ƙanana wanda ba su zuwa juma'a, wasu biyan da yara ƙanana, wa ghairihim da wanda ba su ba. Ma'ana me yake nufi da wannan babin? Shin wanda man lam yashhad al-jumu'a, wanda bai halarci juma'a ba, akwai wanka akan shi? Amsar shi ne babu wanka akan shi. Amma ko wanda kuma juma'a bata wajaba akan shi ba, in zai zo juma'a to shi ma ana sunnanta mai yayi wanka. Kamar mace in za ta zo juma'a, kamar yaro in zai zo juma'a, kamar mai balaguro in zai zo juma'a, da abin da ya kama da wannan. Wa qala ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar yake cewa innamal ghuslu ala man tajibu alaihi aljumu'a. Wankan juma'a yana kan wanda juma'a ta wajaba akan shi ne, wanda zai je yayi juma'a. Amma wanda bata wajaba akan shi ba, bai tahi ba, babu wanka akan shi. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم بن عبد الله أنه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من جاء منكم الجمعة فليغتسل. عبد الله بن عمر يتي يا النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa man ja'a minkum aljum'ata, wanda duk ya zo juma'a daga cikin ku, falyaghtasil, to yayi wanka kamin ya zo. Wannan hadisin sako biyu yake isarwa. Sako na farko, wanda duk zai zo juma'a an shar'anta mai yayi wanka. Kenan da wanda juma'ar asuli wajibi ce a kan shi, da ma wanda bata wajaba a kan shi ba, in dai har ya zo to zai yi wanka. Sannan da ya ce man ja'a minkumul jumu'ata falyaghtasil, wannan sai nuna cewa wanda ya zaman shi gida bai zo juma'a ba saboda bata wajaba kan shi ba, to babu wankan juma'a a kan shi. Kamar mace ce bata zo masallacin juma'a ba, to ba a ce tana gida amma ta yi wanka. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب، شعيب ابن أبي حمزة يا باسو لاباري، عن الزهري، دقى الزهري أبو بكر محمد ابن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري. قال حدثني سالم، يتي سالم ابن عبد الله ابن عمر يا باشي لاباري دقى عبد الله بن عمر رضي الله عنه، ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: غسل يوم الجمعة، شي وانكن جمعة، واجب على كل محتلم، haƙƙi ne akan wanda ya balaga daga cikin mutanen da juma'a ta wajaba a kansu, haƙƙi ne akan shi in zai zo juma'a yi wanka. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي أبو عبد الرحمن عن مالك، دقى مالك ابن أنس إمام دار الهجرة، عن صفوان ابن سليم، صفوان ابن سليم wanda yake al-Qurashi az-Zuhri al-Madani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, irin masu yawan ibada, ga yawan ilimi ga yawan ibada. Shine Anas ibn Iyad yake cewa ya ga Safwan ibn Sulaim saboda tsananin ibadar shi da dagewa, da za a ce mai gobe ne tashin kiyama, da ba zai iya ƙara wani abu na ibada ba. Me kake tsammani yanzu da za a sallamo muna a ce muna gobe ne tashin kiyama, ketowar rana a ce shi ne tashin kiyama misali? Ina ganin ba za ku a daren ba, tsakanin sallah da zikiri da karatun Qur'ani da sadaka da istighfari, sai an busa kahon kana hulki. To amma shi saboda yadda lokacin shi cike yake da ibada, in ma ka ce mai gobe ne kiyama, bai da gurin da zai ƙara wani abu. Kamar yadda Abdurrahman bin Mahdi ya faɗa ne game da Hammadu bin Salama, ya ce Hammadu bin Salama mutum ne mai yawan ibadar da da za a zo a ce mai malakul mauti zai zo gobe, da bai da abin da zai ƙarawa, saboda gurin a cike yake ko da yaushe, sallah, azumi, hajji, zakka, sallah, wato karatun Qur'ani, zikiri, karantarwa, fatawa, lokutai yanzu a raye suke da ainihin ibada da bautar Allah. Wannan Safwan ibn Sulaim shi ne wanda lokacin da Abdul Malik ibn Sulaiman ya zo garin Madina yana matsayin shugaban musulmai, a lokacin Umar ibn Abdulaziz shi kuma yana gwamnan jihar Madina.
Shi da aka zo aka yi sallar azhar, sai ya tsinkai wato Safwan ibn Sulaim a masallaci yana nafila. Ya kalle shi, ya ga haske da annuri da natsuwa da alamun nagarta tare da shi, sai abin ya birge shi. Sai ke tambayar Umar ibn Abdulaziz, ya ce mishi wannan wane ne? Ya ce wannan ai shi ne Safwan ibn Sulaim, malami ne kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya ware kuɗi dinari 500, sai ya ce a je a bashi, wannan zai iya taimaka shi a rayuwa. Shi bayan ya bada kuɗin ya tashi ya hita, shi kuma yana sallah. Dan aikin da aka aiko yana jiran ya gama sallah ya bashi. Da aka ida sallah, ya ida sallah, sai ce mishi yanzu nan wanda kaga ya hita ɗin nan shugaban musulmai ne, Abdulmalik ibn Sulaiman, ya aiko da a gurin ka ce in baka waɗannan kuɗaɗen dinari 500. Ya ce ba da ni yake ba. Ya ce a da ke ce a kashe dai ka tambaya, ba da ni yake ba, tunda ni ba da wata alaƙa da shi. Ya ce shi ka tambaya. Ya fita ya je ya tambaya, shi kuma wuf ya shi ta yi ɓallewa shi. Kuɗin ne baya so ya amsa. Da da ni da kai ne watakila da rawar jiki ko ƙarshen ta ma gobe kai huɗu ba ta yabon shi ka 500 ɗin da aka baka. Ha? La, Abdul Malik ibn Sulaiman. قال يتي عن عطاء ابن يسار، دقى عطاء ابن يسار، عن أبي سعيد الخدري، دقى أبو سعيد الخدري. وان عطاء ابن يسار دقى أبو سعيد الخدري. عطاء ابن يسار مولى ميمونة كده، انت كم باوا لا ميمونة بنت الحارث، ده رواية دقى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه. ما اسمه أبو سعيد؟ سعد بن مالك بن سنان الخدري الأنصاري. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجي النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa nahnu al-akhiruna, mu ne muka zo a ƙarshe wannan al'umma ta ɓangaren zuwa, amma as-sabiquna yawm al-qiyama, mu ne gaban dukkan al'ummomi a gobe kiyama. Utul kitaba min qablina, al'ummomin da suka gabace mu an ba su littafi kamin zuwan mu, wa utinahu min ba'dihim, mu kuma bayan su aka ba mu littafi, wato Qur'ani kenan. Fa hadha al-yawm alladhi ikhtalafu fihi, wannan ita ce ranar da ahlul kitab da suka gabace mu suka yi saɓani a cikin ta. Fa hadana Allah, sai Allah ya shiryar da mu, wanda ita ce ranar Juma'a. Fa gadan lil yahudi, gobe rana ce ta Yahudawa, Asabar kenan. Wa ba'da gadin lin nasara, banda gobe kuma ta ainihin nasara ce, wato ranar Lahadi. Fasakata, sannan sai Annabi alaihi salatu wasalam ya shiru. Thumma qal, sannan sai ya ce haqqun ala kulli muslimin, haƙƙi ne da ya rataye akan duk wani musulmi, an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman, ya rinka wanka a cikin kowane kwana 7, ya yi wankan kwana ɗaya, wato a rana ɗaya ya wanka, ko da ba zai wanka ba a tsawon sati, a rana ɗaya ya wanka. Shi ne ranar Juma'a in zai zo Juma'a. Yaghtasilu fihi, yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu, wanda a cikin ta zai wanke kanshi ya wanke sauran ragowar jikin shi. قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم أبو عمرو الأزدي الفراهيدي البصري. Wannan yana daga cikin malaman da suka yi tsawon rai. Abu Hatim ya ce ya gan shi a lokacin ya wuce shekara 80, ana zancen aure, ya ce ma waqa'tu halalan wala haraman, ya ce tun da yake shi bai taɓa alaƙa da mace ba, la ta hanyar halal wala ta hanyar haram. Shi da Abu Hatim ya ce laisa muhtajan ilaiha, bai da buƙatar mace, wataƙila bai da lahiya, ko kuma wataƙila haka Allah yi shi bai da sha'awa. To amma ba ce ka riƙe wannan mazhaba ba, eh, ka ce kai ba za ka yi aure ba, ba mazhaba ba ce. Qala ce haddathana Wuhaib, ya ce Wuhaib ibn Khalid ya ba su labari. Qala ce haddathana Ibn Tawus, ya ce Abu Muhammad Abdullah ibn Tawus al-Yamani ya ba su labari, wanda yana yawan riwaya daga baban shi, kamar anan an abihi, daga baban shi wato Tawus ibn Kaysan, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace warawahu Salih Aban ibn Salih, yace haka Aban ibn Salih Abu Bakr al-Madani al-Kufi ya rawaito wannan hadisi an Mujahid, daga Mujahidu ibn Jabr, an ibn Tawus, la afwan, an Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr, malamin mutanen Makka kenan, al-mufassir, an Tawus, daga Tawus ibn Kaysan, an Abi Huraira, daga Abu Hurairah radiyallahu an rasulillah, daga Abu Hurairah annahu qala, yace qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa lillahi ta'ala ala kulli muslimin haqqun, haƙƙi ne ga Allah akan duk wani musulmi, an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman, Ya rinka wanka a cikin kowane sati kwana ɗaya, shine wankan juma'a kenan. Da haka wankan juma'a sunna ce mai ƙarfi, bai kamata ba mutum ya sakaci game da ita. Babin da yake da alaƙa da abin da ya gabata a baya. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا شبابة قال حدثنا ورقاء عن عمرو بن دينار عن مجاهد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ائذنوا للنساء بالليل إلى المساجد. النبي عليه الصلاة والسلام يقول ku ba da izini ga mata a cikin dare in za su je masallaci. Wato cikin dare ma'ana sallar isha'i, ko kuma misali sallar asuba ta ce za ta zo, to a ba ta izini. Ko kuma irin ana qiyamul layli, in ta ce za ta je masallaci a ba ta izini, da sharaɗin in ya zamanto babu barazana a kanta, kamar ya zamanto babu masu irin tariyar mata bisa hanya, ko kuma irin in ta hita za a iya ɗauke ta da abin da ya kama da wannan. In akwai kwanciyar hankali ba matsala, to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in za ta hita kada a hana ta, in dai masallaci ne za ta yi. قال حدثنا عبد الله ابن محمد, wato al-Musnadi kenan, Abu Ja'far al-Ju'fi al-Bukhari al-Musnadi. Ana ce mai al-Musnadi nisba ce ga al-Musnad min al-ahadith, mutum ne mai yawan kula da al-ahadith al-musnada, shi yasa ake ce mai al-Musnadi. Sannan ana ce mai al-Ju'fi, Bukhari ma ana ce mai al-Ju'fi, shi ma dan Bukhara ne, kuma Bukhari ma dan Bukhara ne. Sannan shi Abdullahi ibn Muhammad al-Musnadi, kakan shi, a hannun kakan shi kakan Bukhari ya musulunta. Tunda Bukhari asali ba Balarabe ba ne, asalin iyayensu ba musulmai ba ne, daga baya suka shiga musulunci. To ta hanyar kakannin wannan nashi kakanni suka musulunta. Kuma malamin al-Imam Bukhari ne. Qala ta haddathana Shababa, ya ce Shababa ya ba su labari, Shababatu ibn Sawwar al-Fazari, Abu Amr kenan. Qala ta haddathana Warqa'u, nan al-Qastallani ya ce Warqa'u ibn Amr da ƙarin wawun, al-Madaini. Allah a'lam, abin da yake bayyana Warqa'u ibn Umar ne. Misali ga kuma Taqribut Tahzib da su Siyar A'lam an-Nubala da Tahzibul Kamal, duka Warqa'u ibn Umar zaka isko shi. Inda ba ya dogara ga wani asulin da ba mu kai gare shi ba wataƙila, amma asuli Warqa'u ibn Amr yake, Ibn Umar kai, ba Ibn Amr ba. Al-Yashkuri, wanda ana ce mai Abu Bishr al-Kufi. Abu Bishr al-Kufi yana ɗaya daga cikin wanda Shu'ba ibn al-Hajjaj yake riwaya daga gare su, tare da cewa Shu'ba ya girme shi, amma za ga Shu'ba yana riwaya daga gare shi kamar yadda yake a Sahihu Muslim. Ma'ana salaf suna da ɗabi'ar dan wane ya girme ni, in ce ba zan ɗauki karatu a gare shi ba, ko dan na girmi wane, ko dan warin ɗana ne. Duk salaf ba su da irin wannan, wanda zugawa ce ta shedan kawai. Za ka samu wani zai ga yana da shekaru da yawa, warin ɗan shi ko jikan shi ko ƙanin shi, sai ce ba zai iya karatu a gurin shi ba. Wannan hudubar shedan ce. Ana Amr ibn Dinar, daga Amr dan Dinar, Abu Muhammad al-Jumahi al-Makki, shaykhul haram kenan, malamin harami lokacin a zamanin shi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, malamin Sufyan ibn Uyayna idan ba ku manta ba. An Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr, Abdullahi, ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, wanda ya shahara da tafsiri, kuma yana riwaya daga Abdullahi bin Umar kamar yadda yake a nan, an Ibn Umar, daga Abdullahi bin Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه قال، daga Abdullahi bin Umar yake cewa kanat imra'atun li Umar, Umar bin Al-Khattab yana da wata mata wadda zai ce Atika, Atika bintu Zaid ibn Amr, Atika bintu Zaid, ‘yar uwa gawa Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, to ‘yar uwar shi ce. To mata ce ta Umar bin Khattab, sai ta kasance tashhadu salata subhi wal isha'i fil jama'ati fil masjid. Sallar asuba sai ta je masallaci ta yi sallah, sallar isha'i sai ta je masallaci ta yi sallah cikin duhu ne. Faqila laha, sai aka ce mata: lima takhrujina, wai ke me yasa kike son hita zuwa masallaci ki sai sallah? Wa qad ta'lamina anna Umar yakrahu dhalika wa yaghar.
Har da kin san cewa Umar bai son kina hita, kuma kin san yana kishi, bai son kina zuwa har masallaci. Wato gaje maza na gaske ko masallaci ma yana kishin matar shi da shi, ba wai kasuwa ba ko ofis ko ta cuɗanyi da maza. Masallaci wurin ibada, yana jin ran shi na sosa a ce tana hita zuwa masallaci, tunda ta yi daga can wani ya hange ta. Sai ta ce qala, sai ta ce to wa ma yamna'uhu an yahaba, wa ma yamna'uhu an yanhani? In da gaske kuke bai son ina zuwa, ni ya hana ya hana ni? Ai sai ya hana ni, ni ba taɓa ce min bai so ba. Qala, sai aka ce mata yamna'uhu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mata ai abin da ke hana shi ya hana ki maganar annabi alaihi salatu wasalam da ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci. Wannan hadisin shi ya danne ma Umar kishe shi, haka ya haƙura ya rutsa ido ake tahiya, saboda in annabi ya riga ya ba da umarni alaihi salatu wasalam, su Umar ba su saba. Amma Umar, annabi ya ba da shaidu alaihi salatu wasalam cewa Umar bai kishi. Shi yasa ya ce an gwada min gidan aljanna, na shiga aljanna. Ya ce da na zo sai na ga wani bene, wato gidan bisa. Ya ce sai na ga wata mata na arwalla, sai na ce wannan gidan waye? Aka ce min gidan Umar ibn Khattab ne. Ya ce na biɗi shiga, sai na tuno da kishin Umar. Ya ce sai na sha baya na tafiya ta. Shi da Umar ya ce ba annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ya rasulullah, a alaika agharu, yanzu duk kishi na annabi sai yi kishi a kanka. To ma'ana su Umar ibn Khattab kenan. In ka ga namiji bai kishin matar shi, sunan shi addayus, lalatacce malam. Eh, ai asali ma ya kamata a ce namiji ya yi mace kishi. Ai mata wasa suke yi wannan kishin na hauka da suke na sakin layi, ai ba kishin gaske ba ne. Namiji shi ke kishi, dan zai yi wuya namiji ya kama macen shi da wani ya ci gaba da zama da ita a duniya, yakan yi wahala. In ka ga namijin da ya kama matar shi da wani tana zina ya ci gaba da zama da ita, wannan ko a cikin aladu sa shi sahun gaba. To me za a yi da irin wannan namiji? Amma kaga ita mace tana iya dakewa saboda yanayin kishin murna su ba guda ba. Haka ka dubi wato ɓangaren ƴarka mace, namiji ko malalaci ne bai so ƴar shi ta yi lalaci. Shi yasa da lokaci yakan tsananta akan ƴar, amma uwa na iya mata, tana iya ma ƴarta dubaru wanda zai sa ta rinka hita uba bai sani ba. Har cewa ma take ki gaggawa ki dawo kakin baban ki dawo, wallahi in ya dawo bai isko ki ba, kin san da ni da ke duk ba za ta yi wani daɗi. To ina kishin da suke cewa suna da? Babu shi. Eh, babu shi. Amma in kai ne wa wani fa daga cikin larabawan da suka huce, doki ne matar shi ke hawa, da ya mata sabon doki kuma ya ga baya da buƙatar shi, aka ce ya kai shi kasuwa, ya ce ina dokin da matar shi ta hau? Kawai ya sa yuƙa ya ɓurme shi, ya faɗi ya durƙusa, ya ce sai dai ya mutu, amma wani namiji ba zai hau shi ba. Ka ji masu kishi. Amma mutum da sakin matar kawai ka ga sakaran dan boko mara addini, wai matar shi ta yi ado, ya ce mata ta hito, wai ya yi arme, ya gayyato abokai, ce ya kuka ganta? Wani ma ya zage shi, ce shegewa ne, ya iya zaɓe. Wannan in ba kana dabba ba, sakare marar hankali, wannan ne wannan. Wai an waye ne a nan? Annai lalace lalace ana. قالت حدثنا يوسف بن موسى، يتا يوسف بن موسى الكوفي يا باس الأباري. قال حدثنا أبو أسامة، يتي أبو أسامة wanda shine wato Hammad ibn Usama al-Laythi ya ba su labari. قال حدثنا عبيد الله بن عمر العمري عن نافع، daga نافع مولى بن عمر، daga عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما. باب الرخصة إن لم يحضر الجمعة في المطر. Babin da ke nuna an yi sassauci ga mutum in bai zo juma'a ba saboda ana ruwan sama. Misali, dab da za a yi sallar juma'a sai hadari ya taso, to ba wajabta ma ba dole sai ka shiga cikin ruwa ka je kai juma'a. An maka sassauci, kana yi sallar ka a gida, amma sallar azhar za ka yi. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال أخبرني عبد الحميد صاحب الزيادي قال حدثنا عبد الله بن الحارث ابن عم محمد بن سيرين أنه قال قال ابن عباس لمؤذنه في يوم مطير. Yace Abdullahi ibn Abbas yana faɗa game da, yana ce ma mai kiran sallar shi, ladanin shi, A cikin wata rana wanda ake ruwa, yace idza qulta ashhadu anna muhammadar rasulullah, in ka zo kana kiran sallah, ka zo gurin ashhadu anna muhammadar rasulullah, yace fala taqul hayya ala salah, kada ka ce hayya ala salah. Qul, ka ce sallu fi buyutikum, ka ce jama'an da ba su iso masallaci ba su yi sallah a gidajensu, wanda ke masallaci kuma sai a yi sallah da su. Ka anna faka annan nasa stankaru, sai mutane abun ya zan bako gare su, kamar suka mai inkarin wannan. Qala, yace fa'alahu man huwa khairun minni, yace kada ku yi min inkari, wanda ya yi ni alkhairi, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aikata irin wannan. Innal jumu'ata azmatun, yace ai ita juma'a wajibi ce, amma wa inni karihtu an uhrijakum, na kyamaci a ce na saka ku a kunci, fatamshuna fi tini wad dahdi, sai ku hito za ku zo juma'a kuna tafiya a cikin laka, wad dahdi, da ainihin talallabiya. Dahd shine wurin da in kana taya zai iya ɗaukar kai kada ka, talallabiya kenan, guri mai sulbi. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال يتي حدثنا إسماعيل بن علية قال يتي أخبرني عبد الحميد صاحب الزيادي، عبد الحميد بن دينار، قال يتي حدثنا عبد الله بن الحارث، عبد الله بن الحارث شكرا رواية دقا عبد الله بن عباس. هي عبد الله بن الحارث إن ابن عمي محمد بن سيرين ne. Kenan wannan sai nuna cewa zuwa jami'i lokacin ruwa ba wajibi bane, ko kuma koda bayan ruwan idan hanyoyi ba su da kyau, to an yi mutum uzuri, yana iya sallah a gida. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.